A gobe Lahadi ne dai wa'adin ƙungiyar ƙasashen ECOWAS ke shirin karewa bisa buƙatar komawa sojin Nijar zuwa a bariki. Ga wani abin da ke nuna alamun barazana ta fito na fito tsakanin ƙasashen yankin da ke neman afkawa Nijar da sojan da ke nuna alamun ko mutuwa ko rai. To sai dai kuma daga dukkanin alamu miliyoyin al'ummar Nijar din sun nasarar tsira daga fuskantar rikicin soja tare da Majalisar Dattawan Tarayyar Najeriya fatali da buƙata ta shugaban ƙasar ta afkawa Nijar din ta kama. Cikin wani zama na musamman da ya mace yau ɗin nan, ra'ayi ya zo iri guda tsakanin dattawan na kaucewa hatsin a matsayin hanyar tilasta masu juyin mulkin komawa ga bariki. Kundin tsarin mulkin tarayyar Najeriya dai ya haramta duk wani ƙoƙari na kai yaƙi wajen ƙasar ba tare da sahalewar dattawan 'yan dokar tarayyar Najeriya ba. Sanata Kawu Sumaila dai yana zaman ɗaya cikin dattawan da kuma ce sun kalli batutuwa da daman gaske kafin kaiwa ya zuwa ga hukuncin da ke shirin sauya tunani a ɗaukacin yankin ECOWAS ɗin.
Dalilai na tsaro, dalilai na wahala da ake ciki a ƙasar Najeriya ɗin da ita Nijar ɗin, dalilai na alaƙa da mu da Nijar ɗin. Mu tsaya mu gama da rigingimun da suke gabanmu kafin mu je mu shiga wani yaƙi da wata ƙasa. Duk wani mataki da za a ɗauka, a je a ɗauke shi na dawowa da dimokuraɗiyya a Nijar. Amma zancen yin amfani da ƙarfin soja ko wani yanke musu wutar lantarki, wannan ba za mu yarda da wannan ba.
Kuma wace dabara ta rage ga mai shiga a rijiya dai. Hukuncin ɗan dokar tarayyar Najeriya dai na zaman sabuwar ta damar kallon tsaba ɓangare na shugabannin ECOWAS cikin dabarar mulkin da ke gudana a cikin yankin yanzu haka. A faɗar Faruk Bibi Faruk da ke zama ƙwararre ga siyasar yankin.
To ni ina ganin abin da ya fi wa wa'annan shugabanni na ECOWAS shine su tsaya su gane ina matsalar take. Matsala dai tana rashin ƙarfin tattalin arziki da wahala da mutane suke ciki da kuma wato yaƙi da yake tahowa ta sama daga Libya, daga raguwan ƙasashen duniya da makamai suka zo suka cika wannan yanki na Afirka. To idan za su iya maganin talaucin nan da maganin makaman da suke shigowa, to ba za a iya samun dama a shiga takaddama ta waye zai shugaban ƙasa ko kuma a ɓarar da wani bayan an zaɓe shi ba.
Tun daga farkon fari dai dabara ta hatsin tana da burin aiken sako ga zuciyar sojin yankin da ke ƙara nuna alamun kwaɗayin mulki bayan alƙawarin kallo daga nesa a lokaci mai nisa. Akwai dai tsoron tsayawa irin ta gwamnan jakin sojan Nijar din na iya zama kafa ta ƙara tsohon bakin soja a ƙari na ƙasashen ECOWAS da ke da fuskantar matsalolin tsaro da tattalin arziki. To sai dai kuma a faɗar Farfesa Usman Muhammad da ke sharhi cikin batun mulkin ECOWAS din, sojan Nijar din ba su da zaɓin face koma zuwa ga baraki ko malitsi.
Su sun san abin da yasa suka kifar da wannan gwamnatin. Sun san kuma Faranshi suka ce tana musu katsalandan. Mali sun zo, Burkina sun zo, Guinea Conakry sun zo, ga su suma sun zo su ya fice Faransa. Kuma ECOWAS tana da hurumin da za ta ba su lokaci ta ce su kawo taswiran dawo da Nijar hanyar demokradiyya yadda 'yan ƙasa za su yi zaɓe. Ai haka ake yi. Saboda haka ba za su zauna ba a ce sun zauna dindindin. Kuma dole ne ita ECOWAS din su yawo ta bi sauran ƙasashen da aka yi kuɗin ta gaya musu cewa su kawo taswira, sai a jawo su jiki a lallaɓe su.
Abin jira a gani dai na zaman yadda take shirin kayawa tsakanin shugaban ECOWAS din da ke shirin ganawa a cikin makon gobe da nufin sanin mataki na gaba a ƙuri na kaiwa ga buƙatar sake mai da Nijar bisa turba. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.